Ana wata ga wata, gwamnatin Najeriya ta zargi kamfanonin sayar da wutar lantarki da yi wa marasa mita aringizon Naira biliyan 105. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta zargi kamfanonin da ke sayar da wutar lantarki guda 11 a cikin ƙasar da karɓar kuɗaɗen da suka wuce kima daga hannun mutane sama da miliyan 7 a cikin watanni 9 da suka gabata. Hukumar da ke kula da makamashi ta ƙasar ta ce kamfanonin sayar da wutar lantarkin da ake kira Disco sun karɓi waɗannan kuɗaɗe ne da suka kai naira biliyan 105 ne daga hannun mutane da ba su da mita, waɗanda ake tsuga musu kuɗaɗen da suka wuce kima. Alƙaluman da gwamnatin ta gabatar sun ce kamfanonin Disco da na Yola ya karɓi irin waɗannan kuɗaɗe daga hannun mutane 41,292, wanda ya kai naira miliyan 541. Sai kuma kamfanin Abuja Disco ya karɓi kusan naira biliyan 18 daga hannun mutane biliyan 1 da dubu 823,218. Sai kuma kamfanin Disco na Benin ya yi wa masu hulɗa da shi 754,849 da kuma 849 irin waɗannan ƙarin da ya kai naira biliyan 10.5. Sai kamfanin Disco na Enugu ya karɓi ƙarin kusan naira biliyan 12 daga hannun kwastomominsa sama da miliyan 1. Kamfanonin Disco na Eko da ke Lagos ya karɓi irin waɗannan kuɗaɗe na ƙari da suka kai naira biliyan 14 da miliyan 13 daga hannun mutane 371,828. Sai kuma Disco na Ibadan ya karɓi irin wannan naira miliyan 333 daga hannun kwastomominsa 1,440 da kuma 465. Kamfanin Disco na Jos ya karɓi kuɗin da ya kai naira biliyan 13 daga mutane sama da miliyan 1 da dubu 200. Sai kuma Disco Ikeja ya karɓi kusan naira biliyan 21 daga hannun kwastomominsa 934,438. Sannan Disco na Kaduna ya karɓi naira biliyan 1 daga guda da ya karɓi naira biliyan 1 da miliyan 140 daga hannun masu karɓar wuta daga hannunsa ba tare da mita ba su 129 da kuma 71. Sai kuma kamfanin da aka fi kira da KEDCO, wato kamfanin Disco na Kano kenan, ya karɓi naira miliyan 196 na irin wannan kuɗaɗe da ƙarin karɓar na daga hannunsa wanda suka kai 171 da kuma mutum 120. A wannan alƙaluma dai kamfanin Disco na jihar Kano ya karɓi wawayen kuɗaɗe wanda ba tare da mita ba ya azabtar da kwastomominsa. Hukumar da ke kula da makamashi ta ce za ta ci tarar waɗannan kamfanoni naira biliyan 10 da miliyan 505 daga ribar da suka samu saboda zubawa masu sayar da wutar ba tare da mita ba kuɗin da ya wuce kima. Mutane da dama dai suna ci gaba da ƙorafi da irin yadda kamfanonin wutar lantarki suke takura musu. Musamman za ka ga mai mita zai iya cin 2,000 a wata, mara mita kuwa za a ce masa 12,000 ko 20,000 da dai sauransu. Hatta wannan tasha mai albarka gidanta ita ma an mata irin wannan aringizo wanda a yanzu haka ma ba ta da wutar lantarki. Allah ya kyauta. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.